Daga yanzu sai dai manya masu ƙumbar susa a Najeriya su nemi jami'an tsaron Civil Defense domin ba su kariya, ba 'yan sanda da aka saba gani a baya ba. Wannan ne dai sabon umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da daga shugabancin rundunar 'yan sandan domin janye jami'an da ke gadin manyan mutane, inda ya umarci a mayar da su aikinsu na asali na kare rayuka da dukiyoyi a ƙauyuka da biranen ƙasar. Wannan umarnin ya fito ne bayan wani muhimmin taron tsaro da shugaban ƙasar ya jagoranta a Abuja a ranar Lahadi. Fadar shugaban Najeriya ta bayyana a cikin wata sanarwa da ta aikewa da kafofin yada labarai, ciki har da DW Hausa, cewa daga yanzu dukkanin wani babban mutum da ke buƙatar tsaro zai nemi jami'an tsaron da aka horar, musamman ma daga hukumar tsaro ta Civil Defense, ba daga rundunar 'yan sanda kai tsaye ba. A cewar mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga, matakin na da nufin ƙara yawan 'yan sanda a yankunan da ke fama da ƙarancin jami'ai, musamman ƙauyuka da ke fuskantar matsanancin rashin tsaro. A baya-bayan nan dai shugaban ƙasar ya amince da ɗaukar 'yan sanda 30,000 domin ƙarfafa rundunar, tare da haɗa kai da jihohi domin inganta cibiyoyin horar da jami'an 'yan sanda a faɗin ƙasar. Shugaba Tinubu ya yi wannan umarni ne a gaban manyan hafsoshin tsaro, ciki har da shugaban rundunar sojin ƙasa Laftana Janar Waidi Shuaibu, da shugaban rundunar sojin sama Air Marshal Sunday Kelvin Aneke, da Speta Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun, da daraktan hukumar DSS Tosin Adeola Ajayi. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.